Muna da babban makaranta wanda mai girma gwamna ne ya kawo mana na College of Education, sannan ga gidaje na ma'aikata wanda aka gina, ga hanyoyi wanda aka yi mana daga ƙaramar hukumar Dass wanda ya zo tafi ƙaramar hukumar Toro. So wa'annan kawai idan aka tsaya a gurin ma, mun tabbata zai kawo nasara wa gwamnatin nan da kuma jam'iyyar PDP.
Ashe idan mu 'ya'ya na ƙwarai ne, dole a kullum kamar yadda muka taru a nan mu yi ta tunanin me za mu yi domin mu mishi sakayyan wannan abubuwa da ya mana. Ko mun ki Allah, gwamna ya mana abin da ya kamata mu fidda shi kunya ƙaramar hukumar Dass.
Eh, wannan taro taro ne wanda mukan yi shi kusan kowane kwata, kuma na masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Dass. A yau mun tattauna abubuwa wanda ya shafi ci gaba na ƙaramar hukumar mu da kuma gwamnatin mai girma gwamna da kuma jam'iyyar mu ta PDP, yadda za mu daɗa samun cin nasara akan nasarorin da muka samu a ƙaramar hukumar mu. So kamar yadda ka gani, kusan dukkanin stakeholders namu na ƙaramar hukumar Dass suna nan, sai kaɗan wanda suka samu tafiye-tafiye da wasu dalilai da ba su samu zuwa ba. So mun tauna abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske kamar yadda na faɗi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu karan kanmu muka duba mu ga abubuwa, ayyukan, wasu ayyuka ne mai girma gwamna ya yi mana, wasu ayyuka ne wa'inda yake da niyyar yi mana wanda muka sani, da kuma wa'inda muke so mu sake nema, wanda shi ne zai daɗa ba mu da jam'iyyar gwamnatin nan da kuma jam'iyyar PDP karɓuwa. So kamar yadda ka sani, muna da babban makaranta wanda mai girma gwamna ne ya kawo mana na College of Education, sannan ga gidaje na ma'aikata wanda aka gina, ga hanyoyi wanda aka yi mana daga ƙaramar hukumar Dass wanda ya zo tafi ƙaramar hukumar Toro, da wanda ya tashi da ƙaramar hukumar Dass zuwa Alƙali Tafawa Balewa, da kuma abubuwa, ayyuka dai masu yawa sosai ƙwarai da gaske wanda ba zan samu daman faɗin su gaba ɗaya a nan ba. So wa'annan kawai idan aka tsaya a gurin ma, mun tabbata zai kawo nasara wa gwamnatin nan da kuma jam'iyyar PDP. Kuma muna sane da wasu hanyoyi wanda za a yi ƙauyuka da kuma cikin birni, wanda su ma za su kawo mana nasarori ƙwarai da gaske a cikin wannan tafiya. So wannan ina mai tabbatar da cewa abu ne wanda kawai ƙaramar aiki za mu yi wanda za a samu cin nasara na jam'iyyar PDP kusan 100% a ƙaramar hukumar Dass in Allah ya so ya yarda nan gaba.
Ai wannan meeting yana ɗaya daga cikin meeting ɗin da muka ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ka gani a nan, kusan damuwan shi me zai yi domin mai girma gwamna ya ji daɗin al'amarin da muke ciki. Kuma alhamdulillahi, ko mun ki Allah, gwamna ya mana abin da ya kamata mu fidda shi kunya ƙaramar hukumar Dass. To amma duk wanda suka taru a nan, babban damuwanmu shine, shin dukkan ayyukan nan da mai girma gwamna yi, me muke yi domin mu sustaining aikin nan, mu tabbatar da cigaban aikin nan? To fa sai dai mun canza yanayinmu, saboda muna addu'a mu ga cewa bayan mai girma gwamna ya gama shekarun shi 8, wanda zai gaje shi ya zamana ya zo ya ɗora akan abin da mai girma gwamna yake yi. Domin idan haka bai faru ba, kusan babu wanda zai ji daɗin haka. Shi yasa muka yi tunanin akwai buƙatan lokaci-lokaci, kamar yadda ta faɗa, muna zama mu fito da bayanai da zai taimaka mana, kuma mu tabbatar da cewa lalle abin da zai kawo mana ƙauna a wannan jam'iyyar PDP shine mu koma gida, mu koma gida, mu koma gida, mu ci gaba da mu'amala da mutanenmu, su san damuwarmu, mu ma mu san nasu. Ba sai lokacin da sai zaɓe ya zo mu ce yanzu ne za mu je mu nemi mutane ba. To alhamdulillahi, kowa ya sani mai girma gwamna ya mana fada, mai girma gwamna ya tabbatar da cewa mun samu women leader a national, wanda kowa ya sani mace ce wanda idan ta sa abu a gaba sai ta cimma. Mai girma gwamna ya influencing maganan deputy speaker, ga rector na ATAP, ga provost na Kangere, duk wa'annan 'yan Dass ne da kuma ire-irenmu wanda cikin ikon Allah ya yarda da mu ya ba mu matsayi. Ashe idan mu 'ya'ya na ƙwarai ne, Dole a kullum, kamar yadda muka taru a nan, mu yi ta tunanin me za mu yi domin mu mishi sakayyan wannan abubuwa da ya mana.